Sannan kuma wasu malamai sun tafi akan cewa wannan jumla ba jumla ba ce daga wato hadisi ba ce, kawai wata jumla ce da aka ya kasance ya shahara a tsakanin 'yan Shi'a, ya shahara a tsakanin 'yan Shi'a, wanda kuma mutane suke yawan amfani da shi. Ko ba dai ya ne, malamai sun zo sun yi ɗan taliki a kan wannan jumla na wato kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala. Yadda suka fassara wannan, saboda idan muka kalla wato Ashura dai yana zuwa ne a 10 ga watan Muharram, sannan kuma Karbala yana ƙasar Iraki a wato wannan ranaku namu na yau kenan. To wani irin menene ma'anar wannan cewa da ake cewa kowace rana rana ce ta Ashura, sannan kuma kowane ƙasa ko kowane wuri zai kasance wuri ne na Karbala? In mutum ya tsaya wato ya yi tunani a kai, zai ga lallai wannan magana ne mai faɗi wanda yana buƙatar kuma ya kasance an yi bayani a kai, wanda an bayyana wannan abu da ke wannan jumla take nufi. Daga cikin bayanan malamai da suka yi akan wannan jumla shi ne suna nuna cewa yunƙuri na Imam Hussein alaihi salam da ya yi a ranar Ashura ko wato a gwagwarmaya da ya yi na Karbala, ya kasance ya yi ne saboda tsaida musulunci asili, wato musulunci na haƙiƙa, ya kasance ya bambanta tsakanin musulunci na wato gurɓataccen musulunci da kuma musulunci da ya kasance musulunci na ƙwarai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kawo mana zamanin ya kawo mana kuma tun lokacinsa. To don haka sai kasance malamai suna bayyana cewa idan haka ne wannan wato yunkuri da hadafi na Imam Hussein alaihi salam, da haka zai kasance ayyukanmu da muke yi na yau da kullum zai kasance muna tuna Allah, muna yin tsakani da Allah, sannan kuma muna ƙoƙarin kusanto da Allah a cikin wannan ayyukanmu, zai kasance kamar mu ma muna ƙoƙarin mu tsaye da wannan wato musulunci na haƙiƙa ne, da tabbatar da wannan musulunci da Imam Hussein alaihi salam yake yi shahada ya ba da jininsa a ta wannan tafarki ne. Don haka a rayuwar mu da kullum mu ma mun kasance mun yi ƙoƙari mun kusanto da kanmu zuwa ga Allah, mun sani Allah, mun sani addinin musulunci na gaskiya na haƙiƙa, zai kasance wato kamar mu ma mun yi ba da wani gudumawa ne a ta wannan farki ɗin na Imam Hussein alaihi salam. Don haka wannan shi ne yake nufi da ma'ana na kullu yawmin Ashura, tunda rayuwar mu yau da kullum, a kullum muna aiki, a kullum muna wato yin wasu al'amura na yau da kullum wanda ke nuna cewa idan har mun kawo wato wannan Ahlul Bait alaihi salam, mun kawo annabi, mun kawo wato Allah a cikin shi, a kasance mu ma mun yi ba da gudunmawa mu a wannan ɓangare na wato gwagwarmaya na Imam Hussein alaihi salam. Sannan kuma kun a wajen Karbala, wato kowane ƙasa ya kasance Karbala shi ne duk wanda muka samu kanmu a ciki, muka samu kanmu a wurin, za mu yi ƙoƙari mu ma mu yi ba da namu wato gudunmawa ɗin na nuna halaye mai kyau, na kusanto da kanmu da sifanta kanmu da Ahlul Bait alaihi salam. Shi sa a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa duk za ku ga inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai a ce wa amilus salihat. Ba a faɗan kawai, ba za mu ga cewa an ce ya ayyuhal ladzina amanu zalla ba, sai an ce wa amilus salihat. Wannan wa amilus salihat ɗin da yake nufi yana nuna cewa ba imanin kawai ake buƙata, ana buƙatar bayan imanin ma ya kasance kuma muna da aiki na ƙwarai, muna da aiki da ya dace wanda ya kasance yana nuna mazhar ne na wato Islam, na musulunci na hakika. Da yin wannan abubuwan ne za mu fahimci cewa mu ma mun ba da wani gudunmawa a wannan wato gwagwarmaya na Imam Hussein, saboda ta wannan hanyar shi ma daga cikin hadafofi na Imam Hussein da ya yi ƙoƙari domin ya cimma wannan burinsa na tsaida wato musulunci Na daidai, na tsaye da musulunci na hakika wanda zai bambanta shi da gurɓataccen musulunci. Saboda idan muka kalla Yazidawa, lokacin da wato su ma suka kasance suna wannan filin daga da Imam Hussein alaihi salam, sun kasance suna yin sallah, wa'insu ma daga cikin su mahaddatan Qur'ani ne. To wannan wato abin ya kasance yana rudan mutane idan suka tsaya suna kallon a to ya wa'innan suna sallah, wa'innan ma suna sallah, don haka wanne za mu yi? To amma sai kasance akwai musulunci na haƙiƙa wa'inda wasu suna yin shi ne a zahiri, akwai kuma musulunci na haƙiƙa wato na Ahlul Bait alaihi salam wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo mana. Haka idan muka yi ƙoƙari a ayyukan kamar wannan, wato zaman makoki da muke yi, zo muna juyayi na Imam Hussein alaihi salam, dole shi na kasance mun sa Allah a cikin wannan abubuwa. Idan muka iya ya kasance mun sa Allah a cikin zuciyarmu, mun yi shi dan Allah, mun kokarta mun kawo wato koyarwar Ahlul Bait alaihi salam a ciki, zai kasance mun samu wannan dama na ba da gudunmawa da wato gwagwarmaya na Imam Hussein alaihi salam. A taƙaice maganar da nake so faɗa kenan. Insha Allah sai dai za mu kasance insha Allah na sake samun wani dama za mu magana wanda ya fi haka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.